To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. To mata, yau dai ranar tambaya ce. Wannan ta ce, to ai ya ma riga ya sallama, ba sai ko kuma dai ai sallama dai.
To assalamu alaikum a karo na biyu.
Yau. Yau wato masha Allah, wannan ta ce in ne muku fatan alkhairi. To ni ina nake ta nemo zancen ne, na kai shi ya tafi can. Ai min dai afuwa, ai min afuwa, ina ta lalubo taɓe. To na haƙura da wannan zancen. Assalam, na wuni momi, don Allah a faɗa wa malam ya yi ɗan jan hankali akan abin da zan faɗa. Wallahi tun da na aure shi na tsinci kaina a wani hali. A taƙaice malam, da ina gida ina yin sana'ar hannu, idan zan siyo kayan aiki a kasuwa sai ya ce don Allah kar na je, zai siyo min. Haka muka yi ta tafiya, na ce zan ci gaba da karatu sai ya ce baya so. Sai na ce na yadda zan aure shi, amma bai ce zai hana ni sana'a ba. Bayan mun yi aure na ga canji da yawa. Da yana son 'yan uwana sosai, amma yanzu ko zuwa suka yi, zuwa ya same su sai ya ɓata rai. Idan kuwa baƙi ne ranar sai na yi kuka saboda faɗa, sai dai nai ta bashi haƙuri. In ya tafi ya bar ni nai ta kuka, sai ya ce ai shi baya so a ringa yawan zuwan masa gida. To iyakacin nan dai abin da saƙon nata yi abin nan, na san ka fahimta dai ko?
Eh, za mun tsinci wani abu ne.
Canjin ra'ayi ne dai.
To kamar yadda tambayar ta zo, to mafi yawan lokaci bari mu ɗan yi wani ratse na minti ɗaya kafin a yi jan hankalin. Mafi yawan lokaci wanda ya bibici shirinmu na da muke akan 'yan mata, muna faɗar a kula da ɗabi'u da halin mutum. To akwai halaye na mutum wanda duk inda ka kai da nazari ko hasashe ba za ka san su ba. Akwai ɗabi'u ɓoyayyun da yau da gobe ne take fito da su. Zo mu zauna, Bahaushe ya ce zo mu saɓa. To wannan ban ma zargin mace don ta tsinci kanta a irin waɗannan abubuwan. Amma dai hannu da yawa maganin ƙazamar miya.
Ƙazamar miya.
Idan gurin zaɓe aka saka namiji, aka saka uba da uwa, kuma kowa ya addu'a, ba kasafai ake tsintar kai a irin wannan ba. Sannan na biyu, dangane da rashin son 'yan uwanki da sauyi da aka samu bayan aure, hakan tana faruwa wai gwanin rawa ya waɗi. Mafi yawan lokaci yau da gobe mata sukan kautar da kansu su ƙi fahimtar ta. Akwai namiji wanda har ga Allah na gari ne, amma yanayin rayuwa ta yau da gobe wallahi ta yi warcagale da shi, ta kai talatarsa Laraba, ta yadda baya gane abubuwa da yawa. Wallahi akwai wanda idan ya zo gidansa ya ga baƙin nan, ba wai baƙi yake gani ba shi a gurin. Magana ce ta kawai in ya ga wa'innan baƙin kawai buhun shinkafarsa yake leƙawa. Buhun shinkafarsa yake leƙawa. Akwai wani da ya taɓa labari.
Ya ga yadda aka ɗiba?
Ya gani akwai wanda ya zo ya taɓa ban labari ya ce abu biyu ya haɗu da shi irin unguwannin nan ya koma na bayan gari da ya aure. Ya ce ranar farko sannan babu wannan ɗan abun mai ƙafa uku sai hais. Ya ce da safe da gari ya waye, ya ce ya zo malam ya shiga wani irin yanayi. Anty Lami an kai bikin nan da ƙyar. Ya lallaɓa ya tafi gurin babarsa da sassafe da rigar angwanci kan gari ya sha. Ya je ya ce to Hajiya, kin ɗan samu gudunmawa da wani abu a hannunki? Ta ce eh. Menene? Ya ce wallahi abin da za mu karya babu.
Ai.
Ta ɗan tattara dama an yi da ‘yan miya da waye ta bashi. Ya hau hanya ya ce da ya taho ya taho gida.
To,
Ya ce ya ɗan tsaya ya ci nasa, ya ce wallahi da ya zo gida yana gaban hais da ya juya zai ba da kuɗi sai ya ga ƙannen matar sun kai su shida ne ko su sun tafi gidansa.
za su tafi gidan. Dama amarya na da wannan farin jinin.
Ya ce sai haka ya miƙa kuɗin ya ƙi waiwayawa. Da aka je kwanar gidan nasa su suka sauka, shi kuma ya ce sai an je gaba zai sauka. Ya ce ya sauka ya ƙi komawa gidan, ya ce ya shiga ta bayan unguwar ya shiga ya je ya tsaya yana hango gidan, bai koma ba sai da suka fita, ba su fita ba sai bayan la'asar.
A'a, a'a.
To akwai yanayin da za mu ga mutum baya son jama'a, amma yanayin rayuwar da yake ciki ba zai iya da su ba.
Gaskiya.
Wannan mutumin da ya ban labarin shi ne ya ce bayan shekaru, bai fi shekara 2, 3 ba, ya ce kullum in ya zo kan ya zo gida ya ji matar shi yana shigowa tana munna. To albishir da take masa shine an yi baƙi yau, ai su wane sun zo, da sun zauna ma sun ce sai ka zo sun gaisa.
Baƙi. Ce ka
Ya ce ina ganin su laɓiya ne, ya ce sun yi ni suna cin abinci kuma sai na ba su na mota.
Sai na na kai.
Ya ce kuma ta san samu na. To akwai mutumin da wani yau ce ta yi masa, akwai wanda kuma ba yau ba ce, talauci ne. Ba talauci ba ne, sorry. Eh, menene ake cewa, rowa ce da ƙin abu. Zai zauna yana jin tsoron talauci fiye da wanda yake cikin talaucin. To wajibi a gun mace shine ta yi la'akari da yanayin miji. Wala akwai wanda marowaci ne da baya so a matsi dukiyarsa. Akwai wanda kuma yau ce ɗan abin da ya siyo muku ɗin nan wallahi bukin yayi. Ɗan abin da ya siyo muku bukin yayi. Akwai wanda aka taɓa ba mu labari, wani mai gidanmu ne ya taɓa ba labari. Azumi ya ga ya matso Anty Lami ya je ya tanadi, ya yi wane ne ya siyo musu irin ƙwai na zabi ɗin nan guda 100. Ya zo ya ɗan ajiye shi ma an azumi ya yi da farko dai a ɗan yi wani abu.
Ya zo wayyo. Ka
Shi yana zaune ƙarshen sati a gidansa kawai sai ga 'yan uwan matan ne ko ƙawayenta sun zo baƙi. Kuma kin san ƙarfe nawa suka zo? Wajen ƙarfe 4 haka. Ya ga lokacin ba na cin abinci ba ne.
Ya ba na cin abinci ba ne gaskiya.
Ya ce sai ya ɗan tashi gidan ba auki ya koma wani ɗan ƙaramin sitrum haka shago kamar shago ya zauna ya jira sun tafi. Yana zaune sai ya ji ɓirim an buɗe kicin. Ya ce to kuma kicin yanzu ƙarfe 4. Kuma ba daga nesa suke ba.
Ko na dare za ta ɗora.
Kawai sai ya ji ashe ɗaya ce daga cikin ƙawarta ta shiga.
Ta shiga.
Me za mu samu mu ɗan cikan mu tafi? Ya ce to Allah ya kyauta. Ce wallahi yana zaune sai ya ji an ɗora abun kasko.
Yauwa, eh, kasko ana suya.
An ɗora kasko ya ji an zuba mai ya ce to fa. Wallahi Anty Lami ya ce yana zaune sai ya ji fus. Sai ya ji fus an fasa ƙwai. Ya ce ƙwan namu? Fus ya ji an fasa biyu.
To, a'a, ka ce ƙirge dai yake ta yi.
Fus ya ce yana kashin gida sai zumbur ya tashi.
Tashin hankali.
Ina kai ki zance Anty Lami yana zaune ya ce ya kwa taso zai shigo gidan nan a guje sai ya ɗan ji nauyi na amarya.
Wayyo.
Ya ji nauyi na amarya ya ce wallahi yana lissafi sai da ta fasa guda 11.
A a a a a a a bata kyauta ba.
Ita kuma tana da kara ba za ta iya musu magana ba.
Ba za ta iya magana ba.
Haka mata suke mafiya yawa wai da su yi magana baƙinsu su ji haushinsu gara su haƙura mijinsu su yi faɗa da miji.
Ka ka ka.
To wancan da na baki labari ya ce tana bashi labarin ‘yan uwanta sun zo, ya ce wallahi shi kuma idonsa yana kallon ƙaramin buhun shinkafarsu.
Ya riga ya auna daidai lokacin da zai ƙare, eh, eh.
Ya auna irin ma'aikaci ne ya saita. To wataran mata mu daina ganin abu a ƙiyayya ko namiji a mutumin banza ne, ko da da hujja ko ta ƙarya ce mu dinga tunanin me yasa wane yayi kaza. Akwai dangin da wallahi ko shaiɗan ne shi munna yake in sun zo. Dangi ne da suke da lissafi, ma'aikaci ne yau 20 ga wata, 25, 23 ba za a je gidan wane ba.
Mm.
Kar ku je ku yi ni ku sa shi a wahala. Wallahi akwai uwar da na sani Anty Lami, gwaggo muke ce mata Allah yadda kika san wacce wai ta ritaya daga a education. Kin san wanda suka yi ritaya a education sun fi lissafi.
Mm. Mm.
In watan nan yayi nisa ko in kika ga 'yan gidan a gidan ƴarta to ya zama ba yadda za a yi. Kuma zuwa za a yi shiga shantin ƙadangare da safe kafin azahar.
Mm. Afu
Ruwa wataran ba za su sha ba a gida. Wataran kuma in ta so sai a iya in suka ce sai sun yi nan wallahi sai a tafi da abin da za a dafa a rage mata.
abu a ci yau.
A tafi ma don kan miji ya ga an raina ma arziki sai a tafi da kayan ɗan malele ko waina ko wani abu.
Mm. Mm. A ce sha'awa ai ake yi.
Eh, shi za su ci kuma su ban mata ya ga ta ci yau ta ci gobe ta ci jibi. Sai ki ga zuciya ta ɗan ragu.
Ta gaskiya, gaskiya.
Amma wanda ya ga an maida dukiyarsa kamar kayan banza to ƴar uwa ki daina damuwa ba tsanar sa yayi ba, ba kuma canja yayi ba.
Amma a ɗebo kai.
Yau da gobe abubuwa da yawa suna tasiri a ɗabi'un miji. Ki duba menene kike tunanin ya kawo wannan sai ki ga kuma menene zaki na ɗan gyarawa don ku zauna lafiya. Amma saki yana hannun miji da ya tsane ki da gaske da ba zama za ku ba tuni ya sake ki.
Haka ne.
Sannan ɓangaren maza mu gane akwai abubuwa da yawa da duk shekaru da hankalin matanmu ba lallai su gane.
Mu dinga fito musu da meye kuskurensu ta hikima, ta hanyar da za su fahimta. Kuma dan mun yi na ɗaya ba su gyara ba, kada mu ce wai sun daina.
Na.
Annaba akwai wanda ya shekara 50,000 yana da'awa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shekararsa 23, amma har ya rasu wasu ma a danginsa ba su musulunta ba sai bayan mutuwarsu. To mu lallaɓa mu kalli yanayi da hankalin matanmu gurin fito musu da abin da ba masu don su gyara da kuma dabarun su gyara, kada wai mu ta ƙullata su yana zama faɗa da fushi kullum. Allah ya
Amma wannan ya ce don Allah malama shawara nake so, yanzu na ɗau nambar ashirin da kuka yi. Ina da aure amma tun asali ba na son mijin aka yi auren. Ba na yadda wata mu'amala aure ta haɗa mu da shi sai dai ya min ta ƙarfi. Kuma ni wallahi ko za mu yi shekara a haka ba ruwana, bai dame ni ba. Shine nake tunanin ko na faɗa wa iyayena gudun halak, don wani zubin ko ya zo mun da buƙata sai na ce mai ya rabu da ni. Don Allah malam a ban shawara.
To shawara gaskiya tambaye ki tsimbire ki, babu wanda yake ƙin wani abu haka kawai ba kasafai ba. Zuciya kamar yadda muka faɗa a wasu shirye-shiryen mu, soyayya tsakanin namiji da mace ɗabi'a ne. Akwai wanda mafi yawan lokaci Anty Lami in kika ga mace ta yi tsananin tsana a gurin wani, to soyayyar ta ce take wani gurin. Namiji ne yake da wannan karamar da zai iya ƙoƙarin yayi soyayyar abubuwa guda biyu, amma mace mafi yawan lokaci in tana son ɗaya yayi tsanani to bata iya haɗa shi da son wani. To ƙarshe tana son wani ne wanda take gani kamar shi ya fi daidai da rayuwarta, kuma wannan kuma da aka zaɓa mata ko iyayenta ko wani yanayi ya sa ta aura take ganin kamar ba shi ne ya fi cancanta ba, ba shi take so ba. To kafin mu ba ta shawarar me za ta yi, na ɗaya mu koyi wani abu guda ɗaya, mu koyi karɓar ƙaddarar Allah. Duk sanda wani abu da bakka so ya je ya zo, ka koyi koyarwar da ma'aiki yakan cewa ma sha Allahu la quwwata. Abin da la sha Allahu, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ma sha Allahu kana wa ma lam yasha la yakun. Abin da Allah yake so shi yake faruwa, abin da Allah bai so ba shi baya faruwa. Allah yana saka abubuwa da yawa. Wani auren da kika ga kin yi wallahi ba shi ne aurenki ba, jarabawa ne. Allah yana kai ki gidan wani ki zauna domin jarabawa. Ya tsara miki wata rayuwar a gaba, amma zaman ki da wannan shi zai koya miki wani darasin da zai miki amfani a gaba. Mun gani a shugabanni har na siyasa, akwai wanda ya biyo tafarkai da yawa, ashe Allah yana shirya shi ne don ya zo ya zama wani. To dukkan abin da kika ga Allah ya baya kuskure, baya yi bisa jahilci. Haɗuwarku da mijinki da komai da za ku yi, ki karɓe shi a ƙaddarar rayuwarki, kuma ki zauna ki yadda Allah ne ya zartar, ki nemi kuma biyardar Allah a gunsa. Aure da iyaye suna da haɗari. Anty Lami, iyaye in kai faɗa da su komai gaskiyarka Allah zai iya jaraban mutum. Muna yawan faɗar ƙissar Jurai, yana sallah mahaifiyarsa ta yi kiransa sau uku bai amsa ba, ta ce Allah ka jarabe shi da karuwa. Wata kuma ta zo ta ce shi ya mata ciki. Sallah fa yake. Sai da aka rushe gidan bautarsa aka yi masa duka, sannan ya sa ɗan ya ce kai yaro yi magana, ya yi sallah raka'a biyu ya ce Allah ka fidda ni. Yaro ya ce ba shi ne babana ba, manomi ne. Kin ga sai da ya sha wuya. To shi ma haka aure, duk wacce ta yi wannan fitsarar ba na son sa, na tsane shi, iyayena ne suka yi min auren dole, mafi yawan lokaci in ta kashe shi sai auren ya rama. Za ta je ta auri wanda take ganin shi ne alherin. Yau da gobe mai tambayar farko ta baki amsa. Wanda yake ganin shi ne alherin saboda yayi kaza ya faɗi kaza yayi kaza, wallahi wataran in baki sa'a ba in kuka yi aure za ki ga kamar zuwa aka yi aka canjo shi. Ɗabi'unsa za su canja ya wulaƙantar da ke. Yadda wata ta yi mana tambaya ta ce uban ya ce ko yaji ta yi kar ta zo mai gida, saboda sun yi sun yi kai ya auri kanta. Ta ce kuma yanzu gashi ta auri wanda mahaifan ba sa so sai cin uban nan.
Ba sa so. To.
Saboda haka ki saka wa ranki wannan, ki rage ƙiyayyarsa. Saboda ƙiyayya in Allah kuma ya ƙaddara rayuwarku a haka za ku rayu, kin ga ke za ki fi rayuwa cikin masifa. Akwai matar da aka ce wallahi da mijinta ya mutu bayan shekara wajen 30 da wani abu, bayan shekara wajen 30 da wani abu da aurensu, da ya mutu kawai sai ta fara hawaye. Da aka tambaye ta aka ce sai haƙuri za ki, ai mutuwan miji abu ne mai wahala, sai haƙuri, ki yi haƙuri. Tana buɗe baki kin san me ta ce Anty Lami? Sai ta ce wallahi a shekara 30 ɗin nan da wani abu da suka yi da mijinta ba ta taɓa son sa ba. ‘Ya'yansu kusan takwas. Ta ce kawai na zauna don biyayya iyaye.
Kuma a sannan Allah ya musanya mata da wani mijin nagari wanda kuma ta ji daɗin aure bayan ta shekara 30 da yin aure. Aka kawo wani kuma da shi ya gyara rayuwarta ya komai. So da haka duk abin da ya faru mata mu daina zafafa wa zuciyarmu. Zuciya tana iya ƙi tana iya so, amma mai ita mai hankali yana yi mata birki, sai ka hana ta tsawwalawa a cikin son ko a cikin ƙin. Sannan na biyu, tunda ba ku daɗe da aure ba, ki kai wa Allah kukanki. Ki yawaita kuka, musamman mijinki idan kin tsane shi saboda wani mugun hali, wani abu da bai kamata a zauna da wannan ba. In iyayenki ne suka matsa to ki kai ƙara gurin Allah da kukanki. Inna ma ashku basi wa huzni ila Allah. Yace annabi ya ce ina kai kukana ne da ƙorafina da damuwata zuwa ga Allah. To lallai mu sani mu kalla yadda za mu koma ga Allah. Bana ba da shawarar fitsarewa. Ki je wai wasu iyayenki suna son kaza, ki je ki ƙalubalanci abin kai tsaye. Ki gane in kika ƙalubalanci abin da iyayenki suke so kuma a haka kike so su kuma su so abin da kike so. ‘Yan uwa mata mu dinga yi wa kanmu karatun ta nutsu. Mu gane Allah ya ce asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Wataran kuna son abu amma ba alheri ba ne, sharri ne. Wa asa an takrahu shay'un, wataran kuna ƙin wani abu wa huwa khairun lakum, kuma abin nan alheri ne. So da haka mu daina sakin linzamin zuciyoyinmu akan muna so ko muna ƙi. Har mu je mu aiwatar da abin da zai zo kuma ya cutar da mu. Ko a shugabanni an zaɓi wanda muke so abu ba a samu abin da ake so ba. Wani ya zo da ba a so an samu abin da ake so. Lallai mu duba Allah mata mu dinga yin abu cikin nutsuwa. Sannan a cikin iyalai ki nemo mace mai hankali ko namiji ki dinga tattaunawa da su da yadda Allah za su ba ki shawara inda tunda su za su fi sanin yanayin da kike ciki har su ba ki shawarar da za ki samu mafita in sha Allah.
To wannan ta ce salam ina muku fatan alkhairi. Ni matsalata da maigidana da ina koyarwa a private school. Ni nake wa kaina komai ni da 'yata. To yanzu na daina sai na ce ya bani jari bai bani ba. Da na je gidanmu aka bani na zo na fara sana'a sosai. Tun daga nan in zai fita sai ya ce in yi cefane in ya dawo zai bayar. Yanzu kaya sun ƙare ba kuɗi ba kayan. To malam me shawara?
To shawara gaskiya guda biyu ce da shi da ita. Wannan yana ɗaya daga abin da mukan gaya wa mata mafi yawan lokaci. Anty Lami, mafi yawan wadda za ki ga sun samu matsala a aure ko ya kai da rabuwa ɗai-ɗai ne, amma a 10 za ki samu shida bakwai zaƙaƙurai ne waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyar abin da Allah bai ce su ɗauka ba ne. Nakan gaya wa mata idan kika je gidan wani ki mance daga ina kike gida shi aure da kike ganinsa kamar makaranta ne. Shi wannan ɗaurin aure da aka yi admission ne. Amma karatunka da zaƙewarka da rawar kanka da waye shi yake fassara ya za ka zauna a makarantar nan.
Sosai.
To yawanci dan kin taho daga wani gida na rufin asiri ko dan kin saba wata rayuwa ba a ci sai da nama, ba a ci sai da kaza. Nan gidan na wani ne. Yanzu misali Anty Lami, na je baƙunta wani gida. Suna kicin sai na ga suna yin abinci ba nama. Duk rawar kaina sai in fita in siyo ɗanyen nama in zo in wanke in ce a jefa min ni a miya.
Ba a taɓ
Ai in ina da hankali zan ci abincin yadda suka ci.
sosai.
Na fito waje na nemi naman idan kuran nema ne. To mata mu dinga gane gidan aure gidan miji ne. Mu dinga kawaici a karon farko. Idan cewa ya kawo ɓawon gyaɗa ya ce a ci, daure ki ci a gabansa in ma za ki ci daɗi in ya fita kyayi. Amma duk sanda kika saba ɗaukan ɗagimi, ɗaukan ragamar ɗawainiyar gidan mijinki, wallahi ki zauna za ki zama mu'allaka. Zai zare hannunsa ya bar ki da shi. Akwai mugayen mazan fa da wani lokacin ma Anty Lami gwada matar suke. 500 suke bayarwa a yi cefane da ƙyar shi ma ya yi ƙyashi. Akwai abokinmu da ya ce wallahi ƙyashi ya fita kasuwar Rimi ya je ya siyo kayan cefanen da kansa. Sai da suka kusa ninka kuɗin da yake ba mata.
To.
Amma da ya dawo gida sai ya rage kuɗin ya dinga ba ta kaɗan. Kuma sai ya ga ana miyar yadda take, yadda ake yi da. Ya kuma rage ya ce shegiyar ta san inda za ta samo kuɗin. Wataran mu dinga haƙuri abin da miji ya kawo a girka masa. Ki girka. Wallahi in kika ɗau nauyin ashana to wallahi zai bar miki na kananzir ko na gas. In kika ɗau nauyin gas wallahi zai bar miki na taliya da ƴan taliyar 'yan yara.
To ba.
In kika ɗau na taliyar 'yan yara Allah wani sai ya bar miki na kayan awon. Saboda haka mu gane ba duka namiji ne da ba a fahimce shi ba ake shiga gudanar da gidansa.
Allah akwai wanda na sani, Anty Lami, in ya zo gidansa ya ga an yi miya da nama, gabansa sai ya waɗi, ransa sai ya ɓaci in ya kai 1000 ko ya ga an yanka ƙwai ko me in bai siyo ba. Saboda kawai shi gani yake ƙasƙanci ne da raina abin da ya kawo.
Ya kawo.
Abin da na kawo aka raina shi yasa sai da ta siyo kaza ta sa. Akwai wanda jaraba ki yake. Akwai wanda salon rayuwarsa ne. Mata mu daina ɗigimin ɗaukar wa kanmu har mu zo muna waɗa wannan abin yana barin mu da nauyin kuwa da ba za mu iya ɗauka ba. Kuma lokacin da ya bar mu da wannan nauyin ya riga ya saba. Ya saba da ban mana. Saboda haka yanzu in mun ci su ya ɗauka wahala ne. Saboda haka mu kauce wa wannan. Sannan maza daga ɓangaren mu lallai 'yan maza mu gane kiwo Allah ya ba mu. Kuma mu dinga kiwatar abin kiwon Allah yadda muke so Allah ya kiwace mu. Man la yarham la yurham. Wanda bai da tausayi, bai da jin ƙai, bai da jin ƙai Allah ba zai tausaya masa ba, zai ji ƙansa ba. Mu tausaya mata, musamman mai sha'awar mata tallafa a gidanka. Ai ita ce mata aure. Amma yanzu matan da wasu suke mai da mazan nasu kamar ATM, neman su samu su fitar da shi waje suke, su samu su je su yi burga, ta samu ta sai kadara, ta samu ta taimaka 'yan uwanta, kai kuma ko ka mutu har ka samu wacce za ta haɗa gwiwa da kai. Ai ka tallafe ta, ka tallafe ta, ka gina mata tunaninta da rayuwarta, ko bayan ranka 'ya'yanka sun tsira.
To, wannan ta ce, "Salam Anti Lami, ni dai ina yi wa Allah godiya, aure na na farko na sha wahala a dalilin kishiya, daga baya kuma sai suka rabu, shi kuma Allah ya yi masa rasuwa bayan ya nemi yafiyata, yaran mu huɗu da shi. Yanzu na yi aure, Allah ya bani miji ɗan aljanna wanda ya haɗa komai da ya mace take buƙata. Wallahi Anti Lami, kullum cikin farin ciki, farin ciki nake." To, ba ta ƙarasa ba dai rubutun, ina ga ya tafi. To, amma dai mun ɗau hannu kamar zancen ɗazu ne da kai na wannan ta auri ko wanda ba ta so ko kuma ya nema ta menene menene, to ga kuma amsa.
To. Ehe. To ga amsa nan. Mafi yawan lokaci kin ga ga misali Allah ya kawo mana. Kin gani ke mai tambayar ɗazu, kin ga ta yi auren farko ba daɗi, gashi ta yi na biyu Allah ya warware mata. To mafi yawan lokaci Allah baya abu dan zalunci. Jarrabawa ne shi ko sanda Allah ya so jarraba bawansa, bawa bai da hurumin ya zaɓi da me za a jarraba ni, ba shi da hurumin ya zaɓi yaushe za a jarraba ni, ba shi da hurumin ya zaɓi zuwa kwana nawa tsawon yaushe za a jarraba ni. Allah ne yake zaɓar jarrabawa da zai wa ɗan adam. Kawai dai tabbaci guda ɗaya, Allah ba azzalumi ba ne. Ba zai jarabe ka kawai don ya ganka a wahala ya more ba. Dukkan abin da ya Allah da hikima a cikinsa. Mun gani ko ba mu gani ba, mun sani ko ba mu sani ba. Mu ɗauki ƙisar Annabi Musa da Kedar kaɗai. Annabi Kedar ɗaukan abu yayi ya fasa jirgin ruwa. A zahiri cutan masu jirgin ruwan yayi. Amma a haƙiƙa da ke Allah ne ya masa wahayi, tun da daga ƙarshe ya faɗa Allah ne ya masa wahayi, ya ce saboda ya tserar da jirgin ne akwai sarki da yake ƙwace, azzalumin sarki da yake ƙwace jirage na masu kyau. Da suka je gari, yaro ya gani zakiyan kyakkyawa mai kyau irin mara wani abu na illa, ya kama shi faƙatalahu, sai ya kashe shi. Annabi Musa duk da ya alƙawarin ba zai tambaya ba, sai da ya gaya masa aqatalta nafsan zakiyatan, ka kashe ɗa mutum haka kawai yaro mema. Daga ƙarshe ya ce Allah ne mun wahayi, iyayensa na gari ne ya sa in kashe shi, ya ƙaddara ɗa ɗaya za su samu, to in wannan ya mutu ne zai ba su wani. Ya ƙaddara har su mutu da ɗa ɗaya su, wannan kuma zai in ya girma zai sanadin su shiga masifa su rabu da Allah su kafirce.
Ɗaya za su rayu.
Allah ya ce in kashe shi zai ba su wani. To duk abin da muka ga Allah ya jaraba ne. Yanzu ga ƴar uwa mai albarka ta ba da misali.
Ita ma.
Ta sha wahala a wani gidan auren, yanzu kuma gashi a kotu kuwa ta je ta yi iko, ta yi isa, ta yi wulaƙanci, ta tattaka inda ta ga dama a wani gidan auren. Walla Allah ya karɓi ran mijin ya batta da 'ya'yan su ma sai sun kai ta police station, ko Allah ya yaye wa mijin ya sake ta ta tafi gidan da sai ta gaya wa aya zaƙinta. To mata mu dinga haƙuri da jarabawar Allah. In takunu ta'lamuna fa innahu ya'lamuna. In kina jin raɗaɗi da damuwa a gidan aure, shi ma mijin fa yana ji. Yanzu ballantana yadda ake rayuwar nan yanzu. Walla Anty Lami, buhun shinkafa wai 'yar Hausa ƙarami na je siya wai 16,000.
To.
Wataran wani namiji in ya je wannan awon wallahi sai duk sanyin nan gumi zai ta yi.
To. Sosai, sosai kuwa.
Shi ma yana jin nasa masifar. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Amin. To mata, uwa mata
Ke kuma ke ce sai da ta'adda ke kuma Allah ya sa a ɗore.
Shine yan uwa mata sai a yi ƙoƙari dai a dinga kula da irin yanayi da ake samun kai a ciki.
Abin da aka samu yau in ba a same shi ba gobe sai a yi haƙuri da yadda tanade-tanaden kowa dai yana ganin yadda rayuwar take a yanzu. Ka samu abin da za ka sa a bakinka na salati ma ka cika ƙoshi, to alhamdulillahi. Wasu buƙatu kuma watakila sa zo daga baya. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita.